Sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Tsinuwar Uwa, wallafar S. Reza. Suna cikin girkin ne Binta ta ce wa Fati, "Wai ni kam ina Anti Siyama ne? Na ga ban ganta a gida ba." Fati ta ce, "To mun dai barta a asibiti. Ban sani ba ko kayan ta tsaya kwasowa." Binta ta ce, "Allah sarki Anti Zainab. Wallahi ko ni da ba a gidan nan nake zaune ba na yi kewar matar, domin tana da kirki sosai ga kuma son mutane." Fati da har ruwan hawaye ya fara taruwa a idanuwanta ta ce, "Da yanzu da ni za a tafi. Umma ta zo ta yi ta faɗa akan ba za a je da ni ba. Har fa nake ta kuka, ashe dai Allah ya tsara komai ne." Binta ta ce, "Allah sarki, kin ga amfanin bin maganar iyaye ko? Yanzu da kin ki yarda kin bi su, kin ga ko baki mutu ba ai zaki sha wahala." Fati ta share hawaye ta ce, "Ana ganin kamar Umma tana da faɗa har ake ganin hakan yasa ba ta sakewa sosai da yaranta. Kuma abin da take yi din shine daidai. Ni kam daga yanzu dukkan abin da Umma ta hana ni wallahi ba zan ƙara yi ba." Suna cikin haka wayar Binta ta hau ƙara, tana ɗagawa ba tare da sallama ba wata ƙawarta ta ce, "Ke shegiya, shiga WhatsApp ki raba mana wannan gardamar. Ni na ce wannan cousin ɗin taki ce Siyama, amma su Laila sun ce ƙarya ne." Binta da bata fahimta ba ta ce, "Ban gane ba." Ta ce, "Ke dai ki hau WhatsApp kawai zaki gani, muna jiran ki." Ana faɗin haka aka kashe wayar. Fati ta ce, "Wannan Farida ce ko?" Binta ta amsa da, "Ya aka kika gane ta?" Ta faɗa tana buɗe datar ta. Fati ta ce, "Wannan saurin zagin nata mana, wallahi bana son mutum mai saurin zagi. Yanzu fa ji wannan wayar da kuka yi ta zage ki har sau biyu kamar wata kafara." Binta ta ɗan yi murmushi tana faɗin, "Ai Farida da zagi kamar jikar maguzawa." Daidai lokacin Binta ta fara kallon bidiyo ɗin da ya gama buɗewa. Ganin wata kamar Siyama yayarta yasa ta jawo Fati tana faɗin, "Ke duba min nan dan Allah, kamar fa Anti Siyama ko?" Fati ta karɓa tana kallo. Lokaci ɗaya Fati ta ce, "Wannan ai ba Siyama ba ce." Ai kuwa Binta da farin ciki ya gama kama ta ta hanyar waje da gudu da niyyar nuna wa mahaifiyarta, har tana dariya ta ma manta da cewar zaman makoki suke yi. Ai kuwa suna zaune a gurin gaba ɗaya Binta ta shiga falon tana dariya tana cewa, "Umma, momi, mama, ku zo ku ga Anti Siyamar mu ta zama tauraruwa." Ta faɗa tana dawo musu da kallon baya. Umma da ta ƙaraso gurin tana cewa, "Wace Siyama kuma?" Nan dai suka fara kallo. Tabbas Siyama ce, ga rabin ƙirjinta nan a waje, ga kai a buɗe, ga wani irin ɗan banzan ɗinki da ya gama fitar da jikinta sosai. Umma ta yi suman tsaye daidai lokacin da Farida ta ƙara kiran Binta. Nan take Binta ta ɗaga kiran tana sanar musu cewar Siyama ce a cikin bidiyo ɗin. Aiko tana jin Farida ta kunduma wa Laila wani ƙatoton zagi, jin ta yi nasara. Jin haka yasa Binta ta kashe wayar tana ƙara yi wasu Umma ƙarin bayani, ganin sun kasa magana. Ta ce, "Wai ba ku gane ta ba ne? Ina wannan taron da aka yi jiya na sarauniyar kyawu? To shine fa Anti Siyama ta shiga kuma ta zo ta biyu, kun gani ma." Ta faɗa tana nuna musu takardar shaidar zuwa ta biyun da Siyama ta riƙe ana ɗaukar ta hotuna. Ta ci gaba da cewa, "Kuma momi, wallahi shi kenan Siyama ta zama." Wani irin tsawa momi ta daka mata wanda ya sa ta yi shiru tana bin fuskokinsu da kallon mamakin irin wannan abin farin cikin, su kuma duk sun ɓata rai. Siyama kuwa lokacin da suka shiga cikin shagon nasu duk wata 'yar team members ɗinsu maza da mata sun hallara. Dama daga ita sai Aida kawai ya rage. Ai kuwa suna shiga gurin ya ruɗe da ihu barin maganin irin shigar da ta yi. Sosai members ɗin suke ƙoƙarin nuna mata farin cikinsu, amma dukkar take kallon kowa. Haka ta dinga bin su mazan da matan tana runguma suna wa juna kiss a gefen kumatu. Bayan sun gama ne sun zauna, Oga Peter ya fara magana cikin harshen Ingilishi. "Muna sake godiya ga Allah da ya ƙara bamu nasara tun bayan shekara 6 da muka taɓa zuwa na uku, sai yau gashi mun samu ta biyu a cikinmu, kuma muna sa rai shekara mai zuwa za mu samu ta ɗaya." Duk suka yi tafi suna amsawa da amin insha Allah. Ya ci gaba da faɗin, "Wannan nasarar ba iya ta Siyam Olosha ba ce, nasara ce ta dukkan wani members da ke cikin wannan group ɗin namu mai suna White House. Kuma ina so in sanar da ku cewar yanzu haka saboda wannan nasarar da muka samu mun ƙara samun karramawa ta musamman, sannan mun samu dama guda uku daga kamfanin Baby and Me na yin aiki da mu a matsayin sabbin models ɗinsu na wannan shekara. Kuma sun tabbatar da cewa Siyam ita ce za ta gudanar musu da dukkan wani tallukan su na kamfanin su muddin ta yarda. Yanzu haka su ne ke jiran ta ofis ɗin tun ɗazu." Ai yana ƙarasawa suka fara ihu da farin ciki jin abin da suke buri zai tabbata. Aida kuwa kamar ta tashi ta taka rawa tsabar farin ciki. Tana son zama model amma ba irin wannan na ƙaramin kamfanin ba. Tana so a ce irin manyan ƙasashen duniya su gayyace ta domin yi musu talla. Amma babu laifi idan ta samu wannan ɗin ma, alhamdulillah. A hankali wata rana za ta kai ga har gurin da take so. Ita kuwa Siyam Olosha farin ciki baki har kunne. Dama Oga Peter ya sanar da ita cewar muddin tana son zama model to wannan hanyar ita ce mafi sauƙi. Gashi ta yarda tun ba a je ko ina ba har ta fara zama model. A da wuya da Badawiya su ne suka fara faɗin, "Oga Peter, amma masu kamfanin Baby and Me ba wai Siyam Olosha suke so ba.
Sun ce a basu mutum uku ne kawai a cikin members ɗin, domin ba irin ta suke so a tallansu ba. Adawiya da Badawiya su ne manya a cikin wannan group ɗin. Hakan ya sa Oga Peter baya rabuwa da su, domin su ɗin su ne fitilar wannan team ɗin nasu. Ya san yadda suke nuna ƙiyayyarsu akan Siyam saboda Badawiya ce za ta jagoranci team ɗin, amma zuwan Siyam da kuma yadda shi Peter ɗin yake ganin za ta fi bada abin da ake so, ba wai saboda ta fi Badawiya kyawu ba, saboda kawai irin zubin halittar ta ne yasa ya yarda da ita. Peter ya ce, "No, ba haka bane, sun ce bayan ita a samu mutane uku, kuma ke Adawiya ai kina da contract a kanki, ita kuma Badawiya ta ce ba za ta yi aikin model a ƙananan kamfani ba. Hakan ya sa ban sa sunan ku ba, na saka sunan Siyama da Nusi sai kuma Sara da Happiness." Da sauri Siyam ta miƙe jin babu sunan Aida ta ce, "Oga Peter, ban ji sunan Aida ba." Oga Peter ya ce, "Kamfanin Baby and Me kin san ba sa aiki da baƙin mutum. Sun ce farare suke so, kin ga kuma ita Aida ai black beauty ce, shine yasa ban saka da ita ba." Lokaci ɗaya Siyam ta ji kamar cin fuska ne aka yi wa Aida, domin kuwa Aida ba baƙa ba ce, kuma ma ko baƙar ce, ai bai dace ya ce haka ba. Nan take sa da wuya suka fara dariya jin cewar babu Aida, domin sun san abin sai ya fi ɓata wa Siyama rai, domin kowa ya san burin Aida kenan zama model. Haka aka gama taro duk ran Siyama da Aida a ɓace. Sai da ta je ta saka hannu akan komai da ta samu kafin ta ware wa team nasu, ita kuma ta tafi gidan Aida da sauran. Kyautar motoci uku sai kuɗaɗe masu yawa. Sun yi magana da masu kamfanin Baby and Me kuma ta yarda za ta yi musu aiki, amma sai ta shirya tukunna kafin ta sanya hannu, domin tana so ta je ta yi bincike akan irin aikin nasu. Haka suka bar maganar akan za ta neme su. Ko da suka isa gidan Aida sun tarar Jamila da Jamilu har sun gama abinci sun ci suna faman kallo. Sanda dawa suka yi musu suka ci gaba da kallon nasu. Ganin Aida bata tada maganar ɗazu bane ya sa Siyama faɗin, "Ɗazu mun yi magana da Peter akan ina so na sanar da iyayena gaskiya, duk da cewar lokaci ya ƙure, amma ya kamata na nemi yardar su, domin yanzu kin ga zan fara taka wani matsayi da dole ina buƙatar addu'ar iyayena da 'yan uwana. Na san abu ne mai wahala Umma ta yarda na yi modeling, amma idan aka fahimtar da ita za ta yarda, domin kin san mu Hausawa duk wani abu da bai shafi addini ba gani ake yi mai yin sa ɗan iska ne. So yanzu ina so na ji shawararki, yanzu na samu damar zama model. Idan sun ce sai na gama karatu ne shi ma mai sauƙi ne, shekara 2 ya rage min, amma dai na gaji da yin amfani da sunan wani Olasha gaskiya." Aida ta ja dogon numfashi tana haɗiye wani ƙatoton abu a ranta na irin cin mutuncin da aka yi mata. Wai ita ce baƙa. Sosai ta danne komai kafin ta ce, "Kin yi shawara mai kyau, amma gaskiya ina tabbatar miki da cewar babu yanda za a yi Umma ta yarda ki yi modeling, domin yanda suka ɗauki abin ba haka yake ba. Yanzu shawarar da zan baki ita ce ki je gida ki fuskanci komai, insha Allah za su yarda, ni na faɗa miki." Siyama ta ce, "Ta sanadiyya ta Yaya Bala wanda ya zama kamar uba a gare mu ya rasa matarsa ya karye a hannu, ga Nasiru ya karye a hannu da kafaɗa, kuma yana ƙarshen shekara kenan a karatunsa. Anya kuwa na kyauta wa dangina?" Sosai take kuka tana ci gaba da faɗin, "Wallahi ba dan kaina nake wannan abun ba, ina yi ne domin na taimaka musu. Wannan dama ne na samu kuma insha Allahu sai na yi amfani da ita." Aida ta ce, "Yanzu ni dube ni, ba dan ina yin wannan sana'ar ba ina zan sa kaina da ƙannena? Da yanzu muna bin gidan 'yan uwa ana ci mana mutunci. A matsayinki na mace yana da kyau ki kare mutuncinki kuma ki tsaya da ƙafafunki, babu maraya sai rago." Sosai Aida ta danne nata abun ta bawa Siyama goyon baya da ƙwarin gwiwa. Haka Siyama ta bar komai a gidan Aida sannan ta shirya da niyyar tafiya, sai ga kira ya shigo wayarta. Ganin sunan Ibrahim ne ya sa gabanta faɗuwa, domin har ga Allah ta manta da shi ma gaba ɗaya. Nuna wa Aida fuskar wayar ta yi suka yi dariya kafin ta ɗaga. Aida na ci gaba da dariya. "Siyama, da gaske wai ke ce aka ce kin shiga gasar kyawu jiya?" Ibrahim ya tambaya ɗan rikice. Dariya ta ɗanyi ta ce, "Baka taya na murna ba ne?" Ibrahim da ransa ya gama ɓaci da kishin ganin bidiyo ɗinta da irin wannan kyawun da ta yi, yasa yake jin kamar zuciyarsa za ta soye. Yana kishin abin da yake so. Hakan yasa ya ƙi yarda lokacin da aka nuna masa. Sai yanzu kuma ta zo tana masa dariya. Cikin wata iriyar murya da bai san yana da ita ba, ita kanta Siyama ɗin a karo na farko kenan da ta ji shakkarsa ya ce, "Siyama, ba na son hauka, ba wasa nake ba, da gaske nake, ke ce?" Siyama da sai da ta ɗauke wayar daga kunnenta tsabar tsoron da ta yi, tana haɗiyar yawu, ta kalli Aida da ita ma ta tsayar dariyar. Cikin rikicewa ta ce, "Ka zo gida mu yi magana." Tana faɗa ta kashe wayar. Ai kuwa sai ga wani kira. Take ta kashe wayar tana faɗin, "Na shiga uku ni Siyama. Aida, karfa wannan mutumin ya zame min masifa, na ga har na fara tsoronsa." Aida ta ce, "Ai ni dama na faɗa miki wannan shirin naki daga baya ke zai dama.
Kika ce wai babu komai, shi ma ai ba zai gane ba, har da cewa wai wawa ne ba shi da wayo. Yanzu dai gashi kina gani, tun bai gano komai ba zai fara kawo mana matsala. Siyama ta ce, karki damu, akwai kuɗi. Idan ya gansu, ko da ya ji dalili na, to ba zai iya yi min komai ba idan har ya ji kuɗaɗen nan. Aida ta ce, a yi dai mu gani idan tusa za ta hura wuta. Siyama ta amsa da cewar irin tusar ki kam sai dai ta kashe wutar ma. Haka Siyama ta fita ta tare mai ɗan sahu ta shiga zuwa unguwarsu. Ta yi niyyar zuwa asibiti amma tana so ta sauya kayan jikinta. Sai ta biya ta gidan su Anti Zainab da ake makoki. Tana sauka ta ga mutanen unguwa kowa na kallonta. Sai yanzu ne ta kalli jikinta ta ga babu hijabi. Da sauri ta shige cikin gida. Tana shiga ta tarar da Ibrahim zaune ya dafe haɓa alamar tagumi yana kallon waje. Aiko yana ganin ta ya taso yayo kanta kamar wani zaki. Sosai Siyama ta tsorata, har ga Allah Ibrahim ya sauya sosai. Yana zuwa kusa da ita, kallo ɗaya ta yi wa idanuwansa ta ga sun yi jajir. Ai kuwa ta kawar da kanta gefe tana jin kamar ya cika gidan nasu. Ya ce, da gaske ke ce wannan Siyama? Ya faɗa yana kallon kayan jikinta. Takurewa ta yi a guri ɗaya tsabar wani irin tsoro da ya shige ta. Sosai ta matse a guri guda tana jiran saukar mari ko kuma ta ji yayi bal da ita. Jin shiru ne ya sa ta ɗaga kai ta kalle shi, ya tsaya a gabanta. Sai sakin huci yake yi. Lokaci ɗaya ta tuna da cewar Ibrahim ne fa wanda ta mayar kwandon shara. Wannan talakan da ta fake da shi take cika maradanta. Sannan yanzu fa ita Siyam ce ba wai Siyama ba. Za ta iya sawa a kulle duka danginsa ba ma shi ba. Kuma ai yanzu ya gama yi mata dukkan wani amfani. Lokaci ɗaya ta ji wani irin ƙwarin gwiwa ya zo mata. Hakan ya sa ta sake daga takurewar da ta yi, ta kalle shi ido cikin ido ta ce, eh, ni ce wannan da kake kallo yanzu, kuma insha Allah na fara kenan har zuwa na cika dukkan burikana na rayuwa. Ina son zama model ba ma a iya nan ƙasa Najeriya ba har da ƙasashen Turai insha Allah. Tana faɗa ta kama hanyar gida, tana jin ma me yasa da take neman kada kanta a gaban wannan talakan. Sai dai ko taku uku mai kyau bata yi ba, Ibrahim ya dawo da ita baya. Ya kalle ta ido cikin ido, babu wannan tsoron nata yau a cikin idanuwansa wanda ta saba gani kullum. Za ta iya rantsewa ma kamar ba fuskarsa ba ce. Ya ce, me kike nufi da wannan maganar taki? Kina nufin dama ba sona kike yi ba, kawai kina amfani da ni ne ko yaya? Siyama ta ce, na gode wa Allah da ya sa har kai sauran ganowa da kanka. Sai da ta dawo kusa da shi sannan ta fara faɗin, dubi zubin tsarin halittarka sannan ka kalle ni. Kai ko giyar wake kake sha har za ka yi tunanin ni Siyama zan iya yin soyayya ta gaskiya da gaskiya da kai? To wallahi bari ka ji na faɗa maka. Tunda nake tare da kai Ibrahim ban taɓa son ka ba, ban taɓa jin zan iya son ka ba. Ina yin amfani da kai ne kawai domin yayana da kuma mahaifiyata. Sannan daga yau ina so in sanar maka da cewa babu ni babu kai. Kar ka ƙara nuna ka san ni. Ka je ka yi lissafin abin da ka kashe min tun daga haɗuwar mu, ni kuma zan ninninka maka su. Amma don Allah daga yau kar ka ƙara nuna ka san ni please. Sama ta yi wa yaro nisa. Tana faɗa ta yi masa wani irin kallon sama da ƙasa kafin ta saki wani wawan tsaki ta shige cikin gidan. Ta bar shi a gurin tsaye yana kallon ta da alamar abin ya zo masa a bazata. Shi ko Ibrahim duk yadda ya kai da zafin zuciya da zafin rai, lokaci ɗaya ya ji duk sun zube. Take ji jikinsa kamar an zare masa wani dukkan lakarsa. Babu abin da ya fi taɓa masa rai kamar da ta ce tunda take da shi ba taɓa jin son sa ba, kuma bata taɓa yi masa kallon wanda za ta iya soyayya da shi ba. Tabbas jin wannan kalmar daga bakin wanda ka gama yarda da shi, ka gama bashi amanar ka akwai ciwo. Shi kansa ya sha yi wa kansa tambayar dalilin da zai sa Siyama ta ce tana son sa. Amma idan ya duba yadda take kula shi, kuma take jin maganarsa, take bashi mutuncinsa, sai ya bari akan kawai haɗuwar jini ne. Amma ashe abin ba haka yake ba. Shiru yayi yana tuna abin da ta ce, wai dama ta yi amfani da shi ne domin cika burinta na zama model, kuma gashi ta zama. Ta yi amfani da shi ne domin yayanta da mahaifiyarta. A fili ya ce, menene model? Shiru yayi, ya kai minti 10 a gurin kafin ya bar unguwar. Zuciyarsa na saƙa masa abubuwa da dama. Har sai da ya wuce ƙofar gidansu kafin wani yaro ya ankarar da shi. Haka ya dawo da baya ya shiga zauren gidan nasu kafin ya sunkuyar da kansa yana tunani. Bai san adadin mintunan da ya kwashe a gurin ba sai ji yayi ana kiran sunansa. Da mamaki yake kallon zauren ganin duhu alamar dai dare yayi sosai. Fuskarsa ya ji danshin lema. Ko da ya kai hannu ya shafi fuskar sai ya ji hawaye ne. Cikin mamaki Hajja take faɗin, kai Ibrahim, me nake gani haka? Wai dama kana nan ne ko dai yanzu ka zo ne? Tun ɗazu muna ta jiran dawowarka, ashe ma kana gidan nan. Me ke faruwa da kai? Hajja kaka ce a gurin Ibrahim wacce ta haifi babansa. Yanzu haka tare suke zaune shi da ƙanwarsa da ita Hajja ɗin, kasancewar iyayensa duka sun rasu. Yanzu shi da ƙanwarsa Nana da Hajja suke rayuwa a gidan. Ya ce, Hajja, Siyama ce. Cike da mamaki ta ce, me ya samu Siyamar? Ina an ce matar yayan nasu ce ta rasu.
Ko ita ma wani abin ya same ta ne? Lokaci ɗaya Ibrahim ya fashe da wani irin kuka wanda ya sa Hajja kwaɗa wani irin salati tare da kiran sunan Nana, wacce har bacci ya fara ɗaukar ta. Da sauri ta fito tana tambayar lafiya. Haka suka kama shi har cikin ɗakinsa suka kwantar da shi kafin suka fara tambayarsa abin da ya samu Siyama, domin kuwa babu wanda bai san shi da Siyama ba. Daga gidansu Siyama ɗin har gidansu da kuma mutanen unguwa. Ita kanta Hajja farko bata yarda cewa Siyama tana son Ibrahim ba, domin babu yanda bata yi ba ganin ta raba su, amma ganin yanda ya dage, ita ma kuma Siyamar har gida take zuwa tana gaida ta, yasa ta haƙura. Ita kuwa Nana dama ba sa shiri da Siyama, kasancewar tana da girman kai ga kuma raini. Ko a hanya suka haɗu sai dai ta wuce ta wuce. Ganin yadda suka shiga damuwa ne yasa Ibrahim miƙewa ya ce nan ta dafa masa ruwan zafi zai yi wanka. Kasancewar akwai wutan NEPA yasa ta miƙe domin jona masa. Babu yanda Hajja bata yi da shi ba, amma bai ce mata komai ba. Hakan yasa ta haƙura tana ce masa kar ya sa damuwar mace a kansa fa. Ya rufa musu asiri dan Allah, domin shi kaɗai gare su. Hajja na fita ya ɗauko wayarsa ya danna kiran lambar Siyama, amma ya ji ta a kashe. Ya ƙara kira, nan ma a kashe. Take sauke ajiyar zuciya yana ɗauke babbar wayar abokinsa da ya nuna masa wannan bidiyo ɗin. Kunna wayar yayi ya ga ta shiga key, ya cire key ɗin kasancewar ya san key ɗin wayar. Yana buɗewa bidiyo ɗin ya shiga aiki kasancewar dama a kai yake. Sosai yake ta binta da kallo yana so ya gano ta yaya haka ta faru. Me yasa bai taɓa lura da cewar Siyama za ta yi amfani da shi ba ne kawai domin ta cika muradinta? Yana cikin haka ne Nana ta shigo ɗakin ta shaida masa cewar ta shigar masa da ruwan wankan. A ɓangaren Adawiya kuwa, kallon Badawiya ta yi ta ce, "Ni matsala ta da ke kenan wallahi, shegen jiji da kai. Yanzu dan Allah me laifin kamfanin Baby and Me da zaki ce ba za ki yi aiki da su ba? Ai ko domin mu wulaƙanta wannan yarinyar aiki a karɓa." Badawiya ta ce, "Ni kaina sai yanzu nake da na sani, domin na bibiyi aikin na ga akwai tsoka a ciki, kuma ba wai aikin contract za a yi ba, za ka iya haɗa aikin su da na wani, ba kamar na magazine ba ne da babu dama ka yi aiki da wasu har sai lokacin da ka ba su ya cika." Adawiya ta ce, "You see, ni wallahi lokacin da na ji Peter na faɗin wai ke kin ce ba za ki yi aiki da ƙaramin kamfani ba, abin ya bani mamaki, domin Baby and Me suna biya sosai kuma suna da customer a ko'ina. To yanzu yaya kike so a yi? Domin gaskiya ina son wannan aikin." Badawiya ta faɗa tana kallon Adawiya da ta cika ta yi fam. Ta ce, "Aikin gama zubar da damar ki wallahi, amma bari zan samu Peter, idan ya so sai a cire wannan nusi ɗin, dan na san dai babu yanda za a yi da zai sa Sara ta fita." Sai a lokacin ne Badawiya ta ce, "To ko dai mu san yanda za a yi ne mu sa a cire ita munafukar Siyama ɗin sai kawai a saka ni." Adawiya ta ce, "Ta yaya?" Ta yi dariya ta ce, "Olosha." Adawiya ta riƙe baki tana dube-dube ko wani ya ji su. Take suka tafa suna ganin ashe ma ga hanya mai kyau da za su bi su rusa wannan banzar. Ita ko Siyama duk irin faduwar gaban da take yi bai hana ta jin tsoron kar Ibrahim ya shaƙo ta ta baya ya fara dalla mata mari ba. Sosai take tafiya tana ankare da shi har sai da ta ga ta shige cikin falon gidan nasu kafin ta sauke ajiyar zuciya. Tana jin insha Allahu ta rabu da ƙaya. A fili ta furta, "Na tsallake ƙofa ta farko a cikin ƙofofin matsalolin da zan fuskanta." Tana ɗaga kai ta ci karo da matar Kawu Inuwa, wato mahaifiyar Binta, wacce suke kira da Momi. Kallo ɗaya ta yi mata ta kawar da kai gefe tana ƙoƙarin wucewa, domin kuwa ba sa shiri da matar. Ganin tana ƙoƙarin yin hanyar ɗakin su ne ya sa ta faɗin, "Ke Siyama, don ubanki ba kya gani na ne da har zaki kama hanya ki wuce? Ko gaisuwa babu? To ke nake jira dama, tun ɗazu nake zaune a nan an kira lambar ki ba ta shiga. Idan har kina son kanki da arziki ki juya mu tafi gidana, idan kuwa ba haka ba wallahi sai ummar ku ta kusan hallaka ki. Ga ta can babu yanda ba a yi da ita ba, amma ta ƙi haƙura. Shi kansa Bala da bai da lafiya ba ta ƙyale shi ba. To saboda haka ki juya yanzu mu tafi." Mummy ta faɗa tana ƙarasowa gurin da Siyama take. Siyama da gabanta ya fara dukan 19 tara, jin cewar yanzu kowa na gidansu ya ji kuma ya gani kenan. Duk da cewa tana tsoron Umma sosai, amma ba ta jin za ta bar gidan nan ba tare ta nemi amincewarta akan fara aikin model ba. Ko da kuwa tsiranta za ta yi ta cinye, to wallahi sai ta tsaya ta kwaci 'yancin kanta. Momi ta ce, "Wuce mu tafi." Siyama ta ce, "Babu inda zan je. Yau ko soya ni Umma ta za ta yi sai dai ta yi. Aikin gama ne ya riga da ya gama. Kawai ki bar ni." Cikin tsawa da masifa Momi ta ce, "Dan ubanki kin san halin da kika jefa ahalinki kuwa? Ina so in tafi da ke ne domin zuciyarta ta yi sanyi, kar ta aikata miki abin da zai dame ki ke da ita. Amma kina cewa babu inda zaki. Siyama, me kike so ki zama ne? Ki je kina bayyana kanki a duniya akan kuɗi?
To wallahi ina baki shawara akan kar ki yarda ki shiga cikin gidan nan har ki haɗu da ummanki, na dai faɗa miki. Momi na faɗa ta koma ciki ta bar Siyama a tsaye. Idanunta na kallon ɓangaren shiga sashen Umma. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa.